Runtse ido ta da sauri, tana jin kamar ta nutsu saboda azabar kunya. "Yesterday night ai baki ita kunyar ba ko?" Ya faɗa yana hugging ɗinta. Shiru ta yi. "Sai yanzu kunyar ta zo? Wanda ma ki ce ta tafi dan ba na son ta, kin ji ko?" Nan ma shiru ta. "Okay, kina so in ƙara ne?" Ɓata rai sai tana faɗin, "Ni fa ba na son irin wannan." "Na ji to, amma har yanzu kunyar kike ji ai." "To ya ba zan ji kunya ba? Kana min wasu magana ji, kana min wasu magana, ni ka ƙyale ni." Ta karashe maganar tana barin jikinsa. A bakin gado ta zauna tana sunkuyar da kanta. Shi ma zama yayi kusa da ita, yana saka hannunsa cikin nata yana cewa, "Modibban ki ne fa. A baya ai ba kya jin kunya ta, why now? Why now? Baya da yanzu ba ɗaya ba ne." "Okay, kalle ni." Girgiza kai ta tana sunkuyar da kanta. Dariya yayi mai sauti ya ce, "Wai kunyar ta mecece haka? Zaki daina, zaki daina ma, dan ni da kaina zan sa ta gudu." Ita dai bata ce komai ba. Haka suka yi ni ko sau ɗaya bata yarda sun haɗa ido da shi ba. A yinin ranar ta sake da shi, sai dai ba eyes contact. Ta ɗauka ba za ta iya zama da shi ba, amma Modibba ya canza mata tunani. Nutsuwa sosai ta ji ta ziyarce ta a 24 hours ɗin da ta yi a gidansa. Cikin one week ta sake da shi, wannan kunyar duk ta gudu, dan dama ko da can ba kunyarsa take ji ba. Kulawa sosai yake bata, ita ma haka tana kula da shi. Wani time ɗin har mamakin kanta take yi. Cikin 2 weeks har kiba suka yi duk su biyun. Yau ta kasance Asabar, ba shi da aiki. Suna zaune a falo bayan ta kammala aikinta. Ta yi kyau abin da cikin ƙananun kaya, rigar mara nauyi sai bum shirt. Kayan dai sun amshe ta. Ta haɗe gashin ta a tsakiyar kanta da ribbon ɗin kayan. Kanta kwance kan cinyar sai yana shafa gashinta, idanunta akan TV. "Modibbo, ina jin ki," ya faɗa yana mai da dubansa kanta. "Ya kamata a ce dai ka haƙura ka dawo da Rabi." "Naji," ya faɗa yana ci gaba da kallonsa. "Ina faɗa maka ne tun kafin ta fita idda, wanda ka dawo da ita da kuma yaran." "To na ji." Tashi zaune ta tana ɗan ɓata fuska ta ce, "Ka aiwatar fa." "Okay," ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. Komawa ta yi ta kwanta, suka ci gaba da kallo. Washe gari suka shirya ita da shi don zuwa gidan su Modibbo, sannan ya kai ta gidansu. Ƙarfe 10 suka fita, sai da suka fara gaida Abba a wajen tabar Modibbo ta nufi ɓangaren su anti. Tabbas duniya a bar tsoro, anti ta dawo kamar tsintsiya, sai idanu kawai, gashi ba ta iya tafiya, sai dai a ɗaga a kwantar. Sai ta ba wa wani yaron tsoro ma saboda munin halittar ta, duk ta zama wata iri. Yiri bata daɗe a ciki ba ta fito. Abba kuwa faɗa yayi wa Modibbo kuma ya ce ya je ya dawo da uwar gidansa. Sai da ta shiga ta yi wa Abba sallama, sannan ta fito tana kallon mijinta ta ce, "Nur ta ce Nana ta fita da yara da sassafe, ko ina suka je? Ai uwar yawo ce kamar yadda ta samu oganninta." Dariya dariya Yiri tai tana shiga motar suka bar gidan. Bayan sun isa gidansu, da kyar Modibbo ya iya shiga, wai kunyar su Umma yake ji. Kansa a ƙasa suka gaisa, bai daɗe ba ya tashi ya fita. Sai da ina ta leka ta ga ya fita, sannan ta dawo tana rangwaɗa guda ta ce, "Munafuka, munafuka." Sai muka ji kuma lumus da kuwa kin cika mana gida da ihu, ke ba kya so. Ai na sani kina hana kanki ne kawai, amma kina so. Modoji, ki mata magana ma, me amfanin tone tone? Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Ai gaskiya ta faɗa, gashi har kiba kika, ga kayanki da aka kawo daga gidan su Dawud suna cikin akwati, sai ki kwashe ki tafi da su. Ya maganar matarsa kuma, an sasanta? Eh, ya ce zai dawo da ita. To masha Allah, Allah ya kada fitina da ita kuma. Ban ce ku yi zaman gaba ba, amma ba na son tashin hankali. Insha Allah mom, mama ta faɗa tana murmushi. Kamar yadda Modibba ya faɗa, sai dare ya zo da abinci. Idi ta taho dan ba za ta iya girki da daddaren nan ba. Har sun kusa isa gida ta ce, "Ni fa ko kaza amarci baka siya min ba." "Okay, kina so?" ya faɗa yana murmushi. "Eh mana, kin ga kenan sai mu sake sabon amarci," ya faɗa yana dariya. Ita dai bata ce komai ba. Komawa ya sai da ya siyo kaza da madara, sannan suka dawo gida. Abincin su inna kuwa banduro yayi dan ba su da wanda za su zuba mawa. Sai da Yidi ta sati 3 a gidan sannan ya komar da Rabi ɗakin ta. Sai a lokacin ma ta san an yi auren. Hada su yayi musu nasiha sosai, sannan ya sake Rabi'a ta ba ya sake faɗa Rabi'a ta ba wa Yidi haƙuri. Daga ranar aka fara raba kwana. Yidi dai ranar kasa bacci ta, banda juyi babu abin da take yi. Sai da ta yi sallar asuba bacci ya ɗauke ta. Washe gari da safe, har ya gama shirin fita aiki bata fito ba. Ɗakin ta yi nufa, a gaban mirror ya ganta tana shafa lip gloss a leɓanta, ta yi shirin tafiya aiki cikin uniform. "Good morning," ya faɗa yana mata kiss a kumatu. "Morning," ta amsa tana tashi. Ture sa ta fara turare ta fesa, sannan ta gyara mini hijab ɗinta, ta kalli maballan ta balle maballan kimono ɗin da ke jikinta. "Ba za ki breakfast ba ne?" "Ya, idan na je aiki zan siya abinci, na makara." "Kuka kika yi?" ya faɗa yana kallon ta don idanunta sun ɗan kumbura. "No, ban yi bacci ba, ban yi bacci da wuri ba ne, ina wani aiki."
"Okay, mu je ko?" Jaka ta ɗauka sannan suka fito. Rabi'a na dining tana cin abinci. "An tashi lafiya, Rabi?" Idi ta faɗa tana gyara jakarta. "Lafiya lau, amarya," ta amsa ba yabo babu fallasa. Idi bata ƙara kula ta ba, ta fita. "Sai mun dawo," cewar Modibbo. "Allah ya tsare." Da amin, ya amsa sannan ya fita. Haka rayuwarsu ta ci gaba da gudana. Zuwan Rukayya da Baɗiya biyu biyu, kowace na mata tsiya. An yi bikin Baɗiya, Rukayya kuma ta haifi ɗanta namiji. Gidan Modibbo babu tashin hankali kuma tsakaninsu babu wani shiri na ku zo ku gani. Ana dai zaune ba faɗa ba gaba. Yaransa kuma duk sun dawo gabansa, har Yusuf. Yusuf babba ma sai da ya dawo ƙasar saboda bikinsa ya san da auren, kuma ya taya abokinsa murna samun abin da yake so. Wasa wasa auren Yidi da Modibbo ya doshi wata na 5. Sun sha bikin Yusuf da Nana, kuma satin su ɗaya suka koma Washington. Yidi na kwance a ɗaki tana danna danna a waya. Baby ta shigo riƙe da yar tsana tana faɗin, "Mama ta ce in kawo miki wai ki mata allura." "To, yar taki ba ta da lafiya ne?" "Eh, wai ki mata allura ta samu sauƙi." "To, za mu yi kallo, zo mu yi kallo sannan na mata." Da to ta amsa, sannan ta hau kan gadon kusa da Yidi suka fara kallon fim tare da harbe tare har bebin ta yi bacci. Ba daɗewa Rabi'a ta shigo ɗakin Modibbo, tana zama kusa da Yidi ta ce, "Duk wannan watannin da suka shuɗe ban samu damar zuwa na baki haƙuri akan abubuwan da suka faru ba a baya. Dan Allah ki yi haƙuri, mu zauna da juna da zuciya ɗaya." "Ba komai Rabi, ya wuce. Allah ya ba mu zaman lafiya." "Amin," Rabi ta amsa tana kallon ta. "Ina so da zan koma karatu ni ma, amma ban san yadda zai ɗauki zancen ba." "Ai ba wani abu ba ne, ki faɗa masa kawai, na san zai amince. Na taɓa masa maganar kwanaki, sai cewa wai wa zai kula miki da yaran?" "Eh to, haka ne, amma sai nake ganin a sa su a tahfiz tun safe sai 6, kin ga kafin nan na dawo, ko kin dawo ko kuma shi ya dawo." Kada kai Rabi ta alamar gamsuwa ta ce, "Haka ne, shikenan, zan faɗa masa." Murmushi ta yi mata tana ci gaba da kallonta. Shi kan shi Modibbo da ya dawo ya ga canji, dan tare ya gansa a kicin, duk da cewa Yidi ce da girki. Kafin ya fito daga ɗaki sun kammala, sai jerawa a dining area. Sai da aka yi magrib sannan suka je dining ɗin don cin abinci. "Abba, tahfiz muke so," cewar Yusuf yana kallon Modibbo. "Tahfiz kuma? Me ya samu makarantar da kuke?" "Ba komai Abba, aiko daga tahfiz akwai karatu da safe a boko, da rana a islamiyya, ga karatu kuma ga hadda Alkur'ani," Idi ta fara tana kallon Yusuf. Ido ɗaya ya kashe mata, dan dama ita sun ce ta shirya masa abin da zai ci. "Eh Abba, ni ma ina so," baby ta faɗa tana kallon sa. Kallon Idi Modibbo da sauri ta kauda hankali da hankalinta kan plate ɗin ta fara cin abincinta. "Okay, da ba ku san da tahfiz ɗin ba sai yanzu?" "A Abba, mun sani, wani abokina ma can ya koma, kuma yanzu har sun gama Bakara kuma hadda." "Okay, shikenan, zan nema muku transfer shikenan." Cikin jin daɗi suka ce, "Yes Abba." Murmushi ya ci gaba da cin abincinsa. Da dafa kafaɗar Yidi ta zunguri da kafa Yidi ta zunguri Rabi tana mata alama da ta yi magana. "Yawwa Abban Yusuf, dama na ce tunda za su koma tahfiz ina so ni ba na fara zuwa makaranta, ko nursing school ce." Dagowa yana kallon ta, sai kuma yayi murmushi dan ya gano su gaba ɗaya. "Shikenan, Allah ya taimaka." Cikin jin daɗi ta ce, "Na gode." Kai kawai ya kaɗa. Ba su daɗe da kammala cin abincin ba aka fara kiran isha'i. Sai da suka tafi masallaci, matan kuma suka ɗaki. Rayuwa kenan. Modibo bai taɓa tsammanin komai zai sauya lokaci ɗaya ba haka. Kana ganin sa zaka san kwanciyar hankali ya zauna masa. Sai Rabi'a ta fara karatunta lafiya ƙalau. It has been 8 months da auren su. Sosai rashin samun cikin ta ya dame ta. Ta yi scanning, an ce akwai problem a placenta ɗinta saboda abortion drugs ɗin da ta sha. Magani take sha yanzu kuma tana fatan ta dace. Yanzu ma maganin ta gama sha, ko sau ɗaya bata sanarwa Modibba ba. Limshe idanu da ta tana mai addu'ar Allah ya taimake ta ita ma ta ga ɗanta a duniya. Jite an taɓa ta, da sauri ta buɗe idanunta tana kallon sa. Zuciyarta ce ta dan buga dan ba bata mayar da maganin maɓoyarsu ba. "What is it?" "Ba komai, har ka kammala aikin," ta fara tana sakawa a bargo ta rufe maganin. Ya kusa da ita ya dawo yana janyo ta jikinsa ya ce, "Na ji daɗin yadda kuka haɗa kanku, Allah ya muku albarka." "Amin," ta faɗa tana kallon sa. Ƙarar kwali ya ji da ya motsa kafarsa. Yaya bargon ya yana faɗin, "Maybe yaran nan ne suka kawo kwalin kan gado." Shiru tai tana da ƙara danna maganin. Bai ga komai ba. "Na ji kamar ƙarar jakar kwali, maybe kunnen ka ne," ta faɗa tana kallon sa. "Okay." Ajiyar zuciya ya sauke a hankali tana kwantawa da kyau. Rungumota yana shakar kamshin jikinta. "Wannan turaren yana min daɗi, ke kika siya ko Rabi'a?" "Ita ta siyo ta raba mana." "Kuma baka biya kuɗin ba?" "Oh, sai na biya?" "Of course yes." Dariya yana kallon ta ya ce, "Okay, nawa?" 45K. A ina Rabi'a ta samu 45K? "Ai muna yin adashi a aikin mu, kuma ta shiga, but ni na fara bata ta ɗauka, sai ta bani iya kuɗin da ta Iya kuɗin da na bata. Wato kun fara ɓoye min sirri, har da shi kuke yi kuna riƙe manyan kuɗi ba ku sani ba, ba ku sa ni a ciki ba ko? Dariya ta yi kaɗan tana cewa, "Eh din, yanzu dai ka bamu kuɗin turaren." "Okay, gobe zan baku, but ba yanzu ba wannan zancen." Ta san kwanan zancen, but she is afraid of her secret. Motsi kaɗan wani ba zai iya ganin sa. "Not today, ba na jin daɗi." "Are you serious? Wancan kwanakin kin ce you are in your period, wannan kuma baki da lafiya. Is everything okay?" Ya ta faɗa tana kallon sa. "Okay, get well soon." Bata ce komai ba, ta gyara kwanciyarta tare da tana jiran yayi bacci. Modibbo yayi bacci. Modibbo ta kira shi amma bai amsa ba. Leka shi ta ga yayi bacci. Ajiyar zuciya ta sauke, ta sauka daga kan gadon, ta ɗauki magungunan ta mayar bayan mirror ta saka shi, sannan ta dawo ta kwanta. "Me kika ajiye?" Zaro ido ta tana jin zuciyarta na racing. Tashi zaune yana kallon ta ya ce, "Ban yi bacci ba. I was suspecting something dama. Me kika ajiye? Sannan a ina kika ajiye shi? Na faɗa miki na ji ƙarar kwali, kin ce ba kwali ba ne kika ɓoye. Na menene kike? Na neme ki ne kin ce baki da lafiya saboda kar na ga abin da kika ɓoye. Yanzu kuma kin kira ni don ki tabbatar da nayi bacci, shine kika tashi kika ɓoye kwalin ko? Kwalin menene?" Shiru tai tana rarraba idanu. "Magana nake fa," ya faɗa yana kallon ta. "Ni fa babu abin da nake ɓoyewa. Ƙarya zaki fara min ko?" Kai ta girgiza masa da sauri. Tashi yayi daga kan gadon yana kallon ta ya ce, "Zo ki ɗauko abin da kika ɓoye kafin raina ya ɓaci." Hawaye ta fara yi tana lankwasa 'yan yatsunta tace, "Ni fa ban ɓoye komai ba. Magani hana ɗaukar ciki kike sha?" Da sauri ta girgiza kai tace, "Wallahi ba shi ba ne." "Okay, ɗauko min abin da kika ɓoye. Definitely kina shan wani abu. Ba yau ne ranar da na fara zargin hakan ba." Tashi ta nufi bayan madubi, ta ɗauko tana miƙa masa ta ce, "Ƙwayoyin gyaran fata ne fa." Wace jakar ya yi nufi kan gado ya zazzage magungunan ciki. Dubawa yayi gani yayi ta sha da yawa. San bai yarda da ita ba. Wayar sai ya ciro a caji. Tuni cikin ta ya ɗuri ruwa tsaf. Modibbo ya binciko magunguna a intanet tsaf, ya karanta komai. Ya daɗe yana tunani, sannan ya kalli ta, hawaye duk ya cika mata fuska. "Me ya samu mahaifarki? Yaushe kika fara shan maganin abortion da har yayi miki illa haka?" Shiru ta dan bata san me za ta ce masa ba. Dan sa ba ta ce, "Ba magana nake miki ba. Yaushe kika fara shan maganin abortion? Wa ya baki izinin zubar min da ciki, Ummu?" Kuka ta fashe da shi tana tsugunawa, zuciyarta na zafi. Me yayi mata za ta zubar masa da ciki? How could she stop so lowly like this? "An sami," ya faɗa cikin tsawa. A tsorace ta tashi za ta shige ta da ya cafko ta. Ran sa ɓace yake sosai. Kuka ta fashe da shi tana faɗin, "Wallahi ban zubar maka da ciki ba Allah." "Dama haka zaki ce. Idan ba haka ba ne, me yasa kike shan maganin nan?" I can't tell you, is my secret. Na yi alƙawarin babu wanda zan faɗawa, so da babu wanda zan faɗa mawa, ko da kuwa zan mutu. Sakin ta yana kallonta da kyau ya ce, "Kin samu ciki ko baki samu ciki ba?" Tana goge hawayen ta ce, "Ban samu ba wallahi." "Okay, faɗa min me yasa kike shan su?" Kamar yadda ka gani, saboda abortion pill ya saka mahaifana ya ɗan samu matsala. Shigarsa nake shan wannan don komai ya zama normal." "Okay, kin mayar da mu illiterate kenan. Idan baki samu ciki ba, me kike yi da abortion pill?" Bata ce masa komai ba, ta tattara magungunan ta saka a jaka, ta buɗe durowa ta saka su. "Ba za ki faɗa min ba?" "Na faɗa maka abin da ya kamata ka sani." Daga haka ta kwanta. Ranar Modibo bai yi bacci ba, tunani kawai yake. Washe gari babu wanda ya kula wani a cikin su har suka fita aiki. Har dare babu wanda yake wa wani magana. Abinci ta kawo masa ɗaki tana faɗin, "In zuba maka?" "Ba na ci," ya faɗa yana tashi ya bar mata ɗakin. Sai da ta ci kuka sannan ta rarrashi kanta, ta ɗau tire ta fita da shi. Sai ƙarfe 11 ya dawo ɗakin, tana zaune tana hawaye. Gefenta ya kwanta ya ja bargo ya rufa. "Faɗa min gaskiya Ummu, lokacin da kika auri yanzu kin taɓa yin abortion ne?" Wani sabon kuka ta fashe da shi tana girgiza masa kai. Tashi yana matsowa kusa da ita ce, "Ni fa mijinki ne, me yasa ki ɓoye min? Dan Allah ki faɗa min me ya faru." Shiru tai tana hawaye, shi ma shiru ya dan can kuma ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Yazid ne." Wani sabon kukan da ya zo mata. Ita tun lokacin da ta daina jin haushinsa. Hugging ɗinta Modibbo yana jin zuciyarsa ya karaya. Da gaske Yazid ya zubar wa Yidi da ciki, kuma cikin sa? Rarrashinta ya fara yi yana cewa, "Ki yi haƙuri." Ranar kusan kwana suka yi ba su yi bacci ba dan kin daina kukan ta. Washe gari da zazzaɓi ta tashi, amma haka nan ta wuce aiki. Maganin Modibbo ya shiga neman mata dan shi yake da wannan responsibility din. Kullum kullum kuma addu'a yake mata Allah ya bata lafiya.
Lokacin da auren su ya cika shekara guda, suka tafi hajji gaba ɗayan su. Satin su ɗaya suka wuce Dubai. Yaran sun ji daɗin holiday ɗinsu sosai. Satin su 2 a Dubai suka dawo Najeriya. Rayuwar su gwanin burgewa. Ko kaɗan Modibo baya barin yi ta shiga damuwa, yana kula da ita yadda ya kamata. It's been a couple of months da take jin changes a jikinta. Tana tsoron yin PT ya nuna mata negative dan tashi ayi. Hakan yasa ta wofantar da symptoms inda take ji, ta ci gaba da harkokin gabanta. Da daddare, bayan ta taya baby homework ɗinta, ta wuce ɗakinta, don duk dare sai ta ji zazzaɓi ya rufe ta, da safe kuma ta tashi ras. Wanka ta shiga don yau Modibo zai dawo ɗakinta. A gaban madubi da ke ban ɗakin ta tsaya tana kallon cikinta. Latsawa ta ji tauri, juyawa ta gefen, zuciyarta na bugawa. Gani ta LBQ ɗinta ya ɗan kumbura. Seriously, it has been a 2 months da jini bai zo mata ba, amma cikin nan ya fi 2 months. Da sauri ta ɗaura towel ta fito har tana neman faɗuwa. Modibo har ya shigo ya zauna. Cikin equipment na aiki ta nufa ta ɗauko PT. Ruwa ta ɗauko ta shanye jarka ɗaya saboda fitsari ya zo. Modibo sai kallon ta yake. Zama ta yi tana ɗan buga ƙafafu ƙasa. "Menene wai?" "Ina zuwa," ta faɗa tana tashi. 10 minutes later fitsari ya kama ta. Da sauri ta shiga ban ɗaki. Bata daɗe ba ta fito tana kallon Modibo. Ji ta yayi hugging ɗinta da ƙarfi tana faɗin, "Allah ya nuna min alkhairi. Let's wait, let's wait." "Menene wai?" Towel ɗinta ta buɗe tana saka hannunsa akan cikinta. Buɗe ido ya da kyau yana kallon ta yace, "Cikin har ya fara girma, sai yanzu kike faɗa min? Ni ma ba ban sani ba sai yau. Kuma PT ɗin yana toilet ma bai nuna komai ba tukun." "PT for what? Ga ciki kina gani," ya ƙara faɗa yana shafawa. Ɗaura towel ɗin ta yi tana zama a gefensa cikin farin ciki. Rungumo ta ya sosai, dukkansu cikin tsantsar farin ciki da annashuwa. "Little Yazid is coming, insha Allah," ya faɗa yana manna mata kiss. Murmushi tai tana kallon sa tace, "I love you, Modibo na." Alhamdulillah, masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Bakar Sakayya. Abinda marubuciya ta rubuta daidai, Allah ya bamu iko da shi. Akasin haka, Allah ya kare mu da shi. Sai mun haɗu da ku a cikin wani sabon littafin.